الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وأنا ما درجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يو منا 8 kenan ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma ya dace da 10 ga watan 4 miladiya 2025 ko? Ok, yau 11 ne? Shawwal dai a gaba ko? To, zan sake. Yau muna 12, na juya abin. Muna 12 ga watan Shawwal, 12 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1446, wanda kuma ya dace da 10 kenan ga watan 4 miladiya 2025. Allah ta'ala ya haɗa mu da 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Raudatu Ulil Albab da ke nan sabon garin Malalin Gabas, yankin Kawo Kaduna, domin gabatar da karatu da muke fata insha Allah ta'ala ya ɗauki kwana 2 da gobe, wanda muka bashi taken daura ne a cikin littafin Albidayatul Asariya fil Qawaid al Fiqhiyya. Albidayatul Asariya fil Qawaid al Fiqhiyya kenan littafi ne wanda yake a muna so ya zamto ɗaya daga cikin littattafai da ɗalibai a matakin farko wanda suke son su koyi ilimin alƙawa'idul wa fiqhiyya, ko ake so a koyar da wanda suke a matakin farko haka, mata da maza da samari, ya zamto yana ɗaya daga cikin littattafan da za a dinga amfani da su, wanda kuma wannan shine aljuz'ul awwal, wanda aljuz'ul Thani yana tafe insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda za mu ji a muqaddima, kan lura da cewa akwai littattafai da aka wallafa ƙanana a cikin alƙawa'idul fiqhiyya, amma galibi ba su shahara ba a ƙasar. Za ga wani lokaci mutum yana so ya koyi alƙawaidul fiqhiyya, galibi za ga manzuma ce ta sigidi take ta yawo, manzuma ce ta sigidi nan take ta yawo galibi. Sai kuma wani Albidaya fil qawaidul fiqhiyya wanda mun taɓa yin daura akai na al-askariya, abil askariya, kuma shi bai ba da misalai ba, gundarin karatun ne kawai yayi ta kawowa, babu misalai. Lokacin da muka yi wannan daura a Ramadana waccan, tun a lokacin na sanya ma raina cewa in Allah ya yarda zan samar da wannan ƙaramin littafi wanda za a kawo ka'idojin da kuma misalai. Kuma Allah ya mana muwafaka, na kammala rubuta wannan a 20 ga watan February 2025. To amma dai yanzu ne Allah ya kaddara za a karanta shi tare da yan uwa insha Allah ta'ala, kuma za mu bi shi saboda mu gani da Allah menene yake cikin sa ko. Yawwa, muna fatan Allah ta'ala ya amfani da mu da shi, kuma Allah ya ma aikin albarka, Allah kuma ya karɓa mana. To ina jin za mu fara kai tsaye, saboda duk wani abin da ya kamata a faɗa game da alƙawaidul wa fikihiyya yana ciki a matakin farko, dan na kawo mabadi din baki ɗaya guda 10, kaga kusan duk abin da ya kamata a yi surutu a kai a mukaddima kusan yana ciki ko. Yawwa, tarjaman mawallafi ne wannan, kuma sai ya mutu. To kaga Albidayatul Asariya fil Qawaid al Fiqhiyya ko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al muqaddima, ana cewa muqaddima, ana cewa wa kuma al muqaddama, kamar da kowa ya sani, abin gabatarwa. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita kusan kudubatul haja da ake magana, abinda ba kawo ba kawai ina ayoyi na Alqur'ani da ke Alu Imran da sun Nisa'i da kuma Ahzab. Amma ba'd, bayan haka, fa inna Allah ja'ala al-ilma mirath al-anbiya. Allah ya sanya ilimi ya zamto gadan annabawa ne. Wa rafa'a ahla al-fiqh, Allah ta'ala ya daga matsayin ma'abota fiqh fi dini, a cikin addini, darajatin, ya daga su da darajoji masu yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Wa mayyazahum bil fahmi, Allah ya fifita su ma'abota ilimi, ya fayyace su da wato ainihin fahimta, wal istinbat, da kuma ƙarfin iya tsamo hukunce hukunci. Wannan bara'atu silali ne muka yi a nan, saboda tun a mukaddima ka fara gane me za a yi. Kenan fikihu ne za a yi da kuma hanyar da ake bi wurin tsamowa din hukunce hukuncen fikihu da kuma ka'idojinsa. Wa ja'ala al-qawaid al-fiqhiyya, ka gan shi ko? Allah ya sanya ka'idoji na fikihu mizanan, su zamto su ne ma'auni, li hallin nawazili, na warware matsalolin sabbin matsaloli masu tasowa. Duk wani abu da zai taso sabo da ake cewa annazila, jam'in ta ne nawazil, to zai zamto ta hanyar alqawaidul wa fiqhiyya da ilimin usulul wa da kuka sani fiqhu. To galibi usulul fiqhi da su ake samu a gano cewa wannan nazilan ga hukuncinta, wannan abu da ya taso wa al'ummar musulmai ga hukuncin shiga mafita. An fahimta ko? Wa dabtil furu'i, da kuma ƙoƙarin kiyaye rassa. Abinda ake cewa ka'ida, a ƙarƙashin ka'ida zaka samu rassa. Kun fahimta? Duk da kafin rassa muna da dabit, za ku zo ku ji bambanci tsakanin ka'ida da kuma wa dabit. Mafhum? Ita ka'ida ta fi faɗi, dabit kuma ya tattaro maka ka'ida ne amma na cikin gida, na wata matsala ƙwaya ɗaya, wani babi ƙwaya ɗaya. An fahimta ko? Yawwa. To alfuru' kuma su ne rassa da suke ƙarƙashin wa'innan ka'idojin da kuma dawabi. Yanzu za mu zo mu ji karatun, za mu kawo ka'ida guda ɗaya, ƙarƙashin ta sai a yi ta bugawa, a yi ta buga misalai. To wa'innan misalan ai su ne wa ɗin? Yawwa, su ne furu', rassa na wannan ka'ida. An gane ko? Shi yasa ƙarƙashin ka'ida ɗaya sai a fidda matsala 1000. Shi yasa wanda ya san usulul fiqh kuma ya san alqawaidul fiqhiyya, wannan ya fi wanda ya san tsuran wa kawai fiqh. Domin shi da Allah masanin fiqh ya haddace fatowi ne, amma shi masanin usul ko qawaid zai iya mai da kowace matsala in ta zo mai zuwa ga ka'idanta, sai ya ce wannan fatawan za ta je ƙarƙashin ka'ida kaza ne, so hukuncin ta hukunci kaza ya kamata in bata, domin ta dace da ka'ida kaza. An fahimta? Inda ka san mathematics ne, da za a baka wa'insu matsaloli da yawa, to sai ka ga wani formula ya kamata ka yi wa amfani da ita. Idan ka gano formulan, to da ita za ka iya solve matsala guda 100 ko sama da haka. Araftum? To a nan sai yake cewa wato Allah ta'ala ya sanya ka'idoji na fikihu su zama to ma'auni na warware matsalolin abubuwa sabbi masu tasowa ko wa dabtil furu'i, da kuma kiyaye wa'insu rassa na matsalolin fikihu. Fa hadhihi risalatun muktasara, wannan littafi ne takaitacce, fil qawaid al fiqhiyya, a cikin ilimin al qawaid wa fiqhiyya. Katabtuha, na rubuta shi ne, lil mubtadi'ina, ga masu farawa, fi hadha al ilm, musamman a wannan ilimi, lamma la hastu nudrat al muktasarat fihi fi biladina, lamma a lokacin da la hastu, mai mulahazar, na hararo, nudrat al muktasarat, ƙarancin ƙanana ƙananan littattafai, fihi, a wannan fannin, fi biladina, a garinmu Najeriya. An fahimta ko? Wato mulahaza da aka yi na cewa akwai ƙarancin ƙananan ƙananan wa littattafai da aka wallafa a cikin alkawaidul wa fiqhiyya, wannan mulahaza ne ta sa aka tsara wannan din. Mafhum? Kamar yadda na faɗi wannan tun da za a cikin muqaddima. Kuma wani lokaci za ka iya samun kutub din da ɗan yare haka wanda yake yare mai ɗan ƙarfi. To a nan na yi ƙoƙari mu sauwaƙe luga ɗin ta yadda insha Allah ta'ala za a fahimci lugar ma, watakila mutum da kansa ma ya zo na ya karanta zai iya fahimta inda aka nufa. Ba wani luga mai ƙarfin tsiya, an gane ko, da za a ce mu ya gagari mutum ko malami ya dinga tsoron kinkimar littafin don ya karanta. So an sauwaƙe luga ɗin. An fahimta ko? Wal bahth, wannan binciken, ya hadifu ila bayani mafhumil qawaid al-fiqhiyya, yana targeting, wato yana hari Zuwa ga yin bayani ne na menene asalin ma alqawaidul fiqhiyya, shine mafhum din ma baki ɗayansa, me ake nufi da alqawaidul fiqhiyya da abubuwa masu alaka da haka ko ɗaya kenan. Ahammiyatiha, menene muhimmancin alqawaidul fiqhiyya, ka'idojin fiqh. Mabadi'iha, menene ginshikan alqawaidul wa fiqhiyya, muna tare. Alfarqu bainaha wa bain ad-dawabit al-fiqhiyya, menene bambanci tsakanin alqawaidul fiqhiyya da kuma ad-dawabit al-fiqhiyya? Wal qawaid al-usuliyya, me bambanci da ke tsakanin alqawaid al-fiqhiyya da ad-dawabit al-fiqhiyya da kuma alqawaid al-usuliyya? Abu nawa kenan? Abubuwa ne guda uku. Ai kaga ya kamata a fayyace su ko? Me alqawaid al-fiqhiyya, me kuma ad-dawabit al-fiqhiyya, me kuma alqawaid al-usuliyya? Wa zikri ahammi alqawaid al-fiqhiyya, da kuma ambatan mafi muhimmancin ka'idojin fiqh. Ku da abin da aka ce mafi muhimmanci, wanda Allah ya da zaka ga duk manganin malamai yana kai komowa akan su haka, su suka fi muhimmanci. Wa ma yatafarra'u anha, da kuma abin da ke rasantuwa daga gare su. Kun san akwai alqawaid al-fiqhiyya al-kubra guda biyar, to su kuma suna da ƴaƴa, to akwai kuma wa'insu ƙawa'idojin da suke komawa zuwa gare su. To abin da ne mana a nan shine sai muka kawo wa'innan alqawaid fiqhiyya manya guda nawa farko, sai kuma muka zo muka kawo alqawaid fiqhiyya manya guda biyar tare da rassan kowanne ƙwaya hurhudu, kaga zai baka 20. Kun fahimta? Ga biyar, ga kuma ƙanana da ke ƙarƙashin wa'innan guda biyar guda hurhudu, kaga 20, ya zama 20 da nawa? Ya zama 25. Sai kuma can ƙarshe sai na ambaci kuma guda 60, wanda su kuma ƙa'idoji ne wanda yake mutafarri'a. To in ka haɗa sai zama guda 80 da nawa? To ƙa'idoji 85 ne muka sa a nan. To a juzu'u sani za a ci gaba da waɗanda ba a faɗe su ba har a kai kaman 160 ko 170. To kaga mafi yawa sai ya zama duk ƙa'idojin akwai ɗan bayanin su a taƙaice da misalan su a nan. Wataƙila a juzu'u sani sai kuma mu zo da magana adilla, dan a nan na karanta wurin ambatan adilla kada littafin ya girma. Kun fahimta ko? Sai inda ya zama labudda minu, kamar a wurin kubra din da kuma furu ɗin su guda hurhudu. Furu ɗin ma su ma sun wuce hurhudu, an zaɓi hurhudu ne masu a kawai masu muhimmanci. An fahimta? Eh, so aikin nan za a ci gaba da yin sa. Allah ya ba mu iko a ci gaba ko? Yawa, shine wa ma ya tafa farau anha, kun gani da rassan su, wa ziyada, shine wa ziyadatu 60 ka'ida, da kuma ƙarin wa'insuwa ka'idoji guda 60 fiqhiyya ukhra muhimma mashubatun bi sharh al-mujiz, wanda duka an kulla alaka tsakanin su da takaitaccen wa sharhi. Kenan kowace ka'ida an mata sharhi, amma sharhin ya yake takaitacce ne. Wal amthila, da kuma wa misalai. Anan ban ce wal adilla ba saboda na san mun fitar da adilloli, akwai inda babu adilla. An fahimta ko? Wa majmu'u ma zukira fil risala, total abin da aka faɗa a cikin wannan littafi na ka'idoji 85 ka'ida, kun ji shi? Ka'idoji ne guda 80 da nawa? Da biyar. Walaysa li fi hasiwa at-tajhiz, ni ban da wani abu a cikin littafin nan face tsara shi, domin ka'idoji ne na malamai, ko ba gaskiya ba? Wa'annan ka'idojin ban isa in halicci wata ba, ai malamai ne suka faɗe su a manya-manyan littattafai da sauransu. So abin da aka yi kawai shine tsara littafi. Mafhum? Yawa, ba wai abu ba ne da za a ce kai ka kawo shi da kanka gaba ɗaya, ai kala kata za a yi ke. Ai ilimi yana cikin littattafan malamai ne. Saboda haka walaysa li fi hasi wa tajhizi, ba wani abin da ni na yi a ciki in ba ƙoƙarin tsara mana shi din ba. An fahimta? A ɗauko daga can, a ɗauko daga can, a yi bayani kawai a rubuta. Wallahu ta'ala a'lam. Ya fita? Wa sammaitu hana mata suna albidayatul asariya. An gane ko? Fil qawaid al fiqhiyya, albidayatu al asariya fil qawaid al fiqhiyya. Yawa, kalmar asariya kamar yadda ne bayani a cikin wancan littafin da muka yi na nahwu, albidayatul asariya fil qawaid al nahawiyya, nace nisba ne zuwa ga al asari. Albidayatul asariya fil qawaid al fiqhiyya, kuma an san al asar dama komawa ga tafarkin magabata ne. Aljuzu al awwal ko? As'alullah, ina roƙon Allah qabula hadha al-amal, Allah ya karɓi wannan aikin, wa naf'a bihi, kuma Allah ya wane ya sa amfana da shi kuma ya amfana da shi. To shikenan, wannan ba mukaddima ba kenan. To awwala, na farko, ta'riful qawaid al-fiqhiyya ko? Menene al-qawaid al fiqhiyya? Za a fara karatun kenan.
Alqawaid alfiqhiyya hiya ahkamun shar'iyya kulliyya. Kana iya cewa hukunce hukunce ne na musulunci amma kulliya. In ka ce kulliya, na bai ɗaya, au aglabiya, ko kuma wanda yake mafi rinjaye. Ka'ida ce za a baka, sai a ce ma hukunce hukuncen musulunci duka suna komawa zuwa ga wannan ka'idan ko mafi yawansu. Kamar yanzu misali, al'umuru bi maqasidiha, al'amura duka ana kallon niyya ne. To sai ka ce mafi yawa hukunce hukuncen musulunci suna komawa zuwa ga wannan, kaga kullu kenan. Ko ka ce mafi yawa, a galabiya, domin la'alla za ka iya samun ɗaya biyu ta zama shazza. Ba wata ƙa'ida face tana da shawaz. Yanzu ko wannan ɗin da kake gani na malamaluwa bin niyyat, akwai wani abin da bai buƙatar niyya ɗin. Yanzu misali, ana bi na kamar yaro ya fitsari a tufafinka, mafu sai wata matanka ta zo ta wanke wannan tufafin, bata ma san da fitsarin ba, bata yi niyyar za ta wanke fitsarin ba, sai ta wanke kayan. Da ka dawo ka an wanke kaya ga suna a shanyi, kuma lalle ka fita ka bar su da fitsari, ka manta ka gaya mata. Yanzu ta wanke fitsarin. Shin wannan kayan yawon ku ko sai an sake wankewa da niyya? Yawon ku. To amma ka ce na malamalu, kuma ka ce al'umuru biwa. Ashe kaga ita ka'ida din ko da tana nan, zai zama to galibi aglabiya ce, wato mafi yawa suna shiga ƙarƙashin ta, amma za a iya samun wani ya fantare. Shine ma min qa'idatin illa walaha shawaz. Ba wata ka'ida za a iya samun wacce ya fantare daga wannan ka'idan. Kun fahimce ni? Na'am jama'a. Yanzu duka kowa za a haife shi ba yana da uwa da uba ba? To waye uwa da uba na Annabi Adam? Kaga ya saba ma wannan ka'idan. Wane ne baban Annabi Isa? Kaga ya saba ma wannan ka'idan. Amma ka'ida ce cewa in dai ana son ɗa, akwai bukatan baba da mama. To amma su ga su ƴaƴa ne kuma ba a samu guda biyun ba. To kaga ka'idan ta karye akan su ko ba ta karye ba? To shi yasa a nan sai aka ce ka'ida ce kulliya au me au aglabiya. Idan ba ta da shawaz, mafhum, to kaga ta zama kulliya. In ko an dan samu ɗaya, biyu, uku haka sun fanta ne, kaga ya zama wa aglabiya, mafi yawa, mafi rinjaye. Araftum? To wannan ka'idar kuma to yuraddu ilaiha juz'iyatin kathira, ana dawo mata da yanki yanki masu yawa. Masha Allah. To kaga wannan juz'iyatin shine furu'. Shine wa? Shine furu. Malam, mutum ne suke wasa da matan shi, sai ya riƙe hannunta. Araftum? Da ya riƙe, ce sake ni mana, sai ya ce na sake ki. Shin auren suna nan ko ya mutu? Sai ka ce a auren suna nan. Al'umuru bi maqasidiya, ai manufansa a ransa ya saki hannunta, ba ya saki wa aurenta ba. Ina fata kun fahimta. Malam, mutum ne ke da mata guda biyu, da Aisha da Hafsatu, sai ya rubuta na sake ki. Kun gane? Sai Hafsa ya ajiye, sai Hafsa ta karanta, da ta gani sai ta ce ka sake ni. Sai ya ce ba ke kika min libi ba, takardar na Aisha ne, aje ki kama gaba. Yanzu ita ta karanta, ta saku da karantawan? Sai a ce ba ta saku ba. Innamal a'malu al'umuru biwa. Malam, mutum ne ya ga ruwa ya ɗauka ruwa ne, sai da ya sha, ashe giya ne, kuma bayan ya riga ya haɗe. Shin yana da hukuncin wanda ya sha giya, za a mai haddi kuma yana da zunubi? Sai ka ce a'a, a tsammanin sa menene? Al'umuru innama al'amalu. Ku duba yadda wa'annan fatoyin suke ta sha ƙarƙashin ka'ida guda nawa? Ka'ida guda ɗaya. Shine abin da yake nufi yuraddu ilaiha juz'iyat. Ba gane ba? Ana maido ma wannan ka'idan yanki yankinta, rassanta, ɗaiɗaikunta, sai ya zama ka riƙe ka'ida kawai, amma kuma kana da matsaloli guda 1000 duka da wannan ka'idan ƙwaya ɗaya kake ba da amsan su. A mafhumin hada min abwabil fiqh al-mukhtalifa, kaji ko? Daga cikin babuka na fiqhuwa daban-daban daban-daban. To kaga Malam Zakariya, idan ka'ida tana shiga babukawa daban-daban, ta shiga wanka, ta shiga alola, ta shiga kasuwanci, ta shiga aure, to ita ce ka'ida fiqhiyya. Ka gane? Idan kuma tana babi ƙwaya nawa ne, ana ba da amsa da wannan ka'idan ne ga fatoyin babi ɗaya, to ya zama dabit. Dabit kenan, ita ba ta da faɗi. In ta zama komai da wa ruwanka, ta shiga cikin aure, ta shiga cikin gado, ta shiga cikin sarki, ta shiga cikin sallah, to wannan ta zama ka'ida. Ka'ida. Amma in tana cikin babin alola ne, a alola kawai zaka dinga kawo wannan ka'idan. Duk matsala masu alaka da wa alola babi ɗaya ne, to wannan ya zama dabit. Ba a gane wancan ka'ida da dabit ba? Ita ka'ida tana shiga abuwa ka muktalifa ko, amma dabit fa galibi ya keɓanta gawa ka'idoji masu alaka da wani babi guda nawa? Guda ɗaya. Ina ɗan wannan saboda dinga sauke mana gaba. Araftum?
Litakuna marja'an fi istinbat al-ahkam, dan ta zamto wurin komawa, kaga makoma kenan, wurin istinbatin hukunce hukunce ita wannan ka'idan, wa taysiril fahm, da kuma sauwaƙewa fahimta. Da fatan kowa ya gane. Bari mu karanta magana Ibnu Nujaym al-Hanafi a cikin al-Ashbahu wan Nazair, farko farkon sama. Ala qawaid al-fiqhiyya, ya ce al-qawaid wa qadaya kulliyya. Kun ji maganar sa? Ka'idoji ne na bai ɗaya wanda in karta ka'idan shi ke dan ka huta. Juz'iyatuha, rassanta, kaga masail din kenan, furu din kenan, mustanbata, ana tsamo su ne min ha daga wannan uwar ka'idan ƙwaya ɗaya. Duk yara na za a dawo da su zuwa gare ni, ni ne asalin su. To ni ne ka'idan, su ne wa? Su ne furu din. Shi yasa sai ga suna kama da ni a wurin magana ko halitta ko kaza, saboda ni ne asalin su, furu ne, su juz'iyat ne nawa. Shine maganar da malai yake yi. To yanzu in kana son yaran nan gaba ɗaya ka gansu su 30 ƴaƴana, su ya kamata ka je nema ko ka same ni ta taro masu? A ku zaɓi ɗaya mana. Ka je ka kama neman su. Maybe ina da wata matar a Mando, ina da wata a NDC, ina da wata, misali guda 30, wai misali ba wai an kai hakan ba ne. To amma misali yanzu ka je ka nemo su shi ya fi sauƙi, ko ka ce ni in nemo masu? In ka ce nemo mun su, da Allah ma muna da wani group, sai kawai in jefa cikin group din, sai in ce gaba ina son ganin ku gobe, sai ga duka sun zo. To kaga yanzu ka'ida ta tattaro maka duka rassan, duka ta tattaro maka duka rassan baki ɗaya. To shine fa'idan alqawaidul wa. In ka ce za ka haddace masail, wata ma ta ɓace maka, ba za ma ka iya riƙe ta ba. Amma in ka riƙe ka'idan, to duka za ka iya kiran su su zo, domin da wani ya zo za ka gane ka bai da shi zuwa ka'idarsa ko. Makaranto maganar Suyuti. To Suyuti ke faɗi shi ma cikin Alashibahu wannan zahir ɗinsa, ya ce hiya hukumun kulli, kaga hukunci ne amma na bai ɗaya, dan ka'ida ita ta bai ɗaya ce, yantabiqu, ana jina, ala jami'i juz'iyatiha, wanda yake tana tabbatuwa ta dabbaku akan duka wane ne rassanta. Kaga hukuncin zai dabbaku akan duka rassa. Ai an gane karatun duka dai magana da yake. Ya ce misal, wannan maganar Suyuti, ya ce ƙa'ida, misalu ƙa'ida, ga ƙa'idan: al-mashaqqatu tajlibuwa, tsanani yakan janyo sauƙi. To kaga a nan ƙa'ida ce wannan ko? Sai ya ce yadkhulu tahtaha kathiru min al-ahkam, hukunce hukunce da yawa suna shiga ƙarƙashin wannan ƙa'ida. Ka to ga misalanta: jawazi tayammum, halaccin yin taimama inda faqadil ma, idan mutum ya rasa ruwa. Akwai tsanani yanzu ko? To sai a ce al-mashaqqatu. Wal fitr, da aji azumi, lil maridi, ga mara lafiya, shi ma kaga ba zai iya ba kenan, sai a ce mai al-mashaqqatu. Wal musafir, matafi ba zai iya azumi ba, shi ma sai a ce ya ajiye, al-mashaqqatu. Yanzu kaga fatawa guda uku mun amsa ta da ka'ida nawa? Wannan shine abin da Suyuti ke magana. Mu je shafi na uku. Saniyan, na biyu, ahammiyatul qawaid al-fiqhiyya. La'alla yanzu kowa ya gane al-qawaid al-fiqhiyya. To me muhimmancin su? Na ɗaya, taysirul fiqhi, sawwake fiqhu. Ke gaskiya ne, sawwake wa? Sawwake fiqhu. Yasa malamin da ke wai malamin fiqhu amma bai san wannan ka'idojin ba, za a ga yana wahala. Daidai yake da malamin zamani da bai san waya ba, bai san maktabatu shamila ba, bai san abubuwan nan ba na zamani, za a ga yana ta wahala. Ko cikin lecturers na jami'a za ga in mutum bai da ido akan wannan social media din, bai da ido akan internet da computer, lecture ne zai muku, zai je ya zo na yi ta wahalar rubutu, sai ya rubuto lecture duka shafi 10. Idan mai wayewa ne, zai buɗe maktabatu din shi shamila, duk littafin da yake so ko zai yi selecting, ya copying, ya buɗe sabon page a Word, ya pasting, in ya gama ya gyara kayan shi kawai, ya printing, ya fito. Baka bukatan ka ɗauki alkalami kai ta bala'in rubutu. An wuce wannan. Duk littafin da zaka je ka kwafo akwai shi yanzu a kwamfuta. Karantawa zaka yi, in ka gama ganewa ka samu inda kake so ka kwafo, sai kai selecting ka kwafo. In kai selecting ka kwafo, sai ka koma ka buɗe wani sabon wuri, sai kai pasting, ka gyaggyara kayanka, kai editing, ka fito da komai. Shikenan. Ba haka ba ne? Shikenan, kawai sai ka fito da kayanka. To wanda bai gane wannan hikiman ba ta zamani, Allah bai sa idan shi ya buɗe ba akai, to sai ka ga ƙaramin abu ya ta bashi wahala. Amma Allah ya sa ka fahimci wannan, duka takardunka suna nan, duk littattafan ba wanda babu shi soft copy.
Ko ba haka ba? To yanzu kafin wani mai rubutu ya gama rubuta shafi ɗaya, kai in ka je kan littafin yanzu baki ɗaya ka yi selecting shafi ɗayan baki ɗaya ma cikin ƙasa da minti 1 ka yi selecting ɗin shi ka zo ka rubuta. Kuma dukkan kowa karatu yayi, sai dai wannan yana yin aiki ne na mutanen da, wannan kuma yana yin aiki na mutanen zamani. Sai Allah ya sauwake mai, a ƙasa da awa 3 sai mutum ya shirya muhadara, wani kuma sai ya tsaya kwana 3 bai gama ba, saboda bambanci ne. Ka gane, aikin kwamfuta ne da kuma aikin hannu. Kamar noma ne da tarakta da kuma noma da hannu. Kaga mai huda da hannu yanzu in aka ba shi hekta guda sai ya sati. Idan moto ce fa sai ta gama a ƙasa da kwana ɗaya ma. Kuma wanne ya fi kyau? Na tarakto ɗin ma. To kamar haka ne wanda zai ta rubutu da hannu, da Allah ma in aka je typing sai an dawo ya ta gyare-gyare. Wanda kuma yana da wayewa na zamani kawai zai kwafo shi yanda yake ne, ba buƙatar typing error, bai buƙatar kuma ya ce ma wani amin editing, wani editing za a yi daga littafin ka kwafa kwafo. To yana da kyau duk wani mai da'awa ya waye a zamaninsa da waya wannan gaba ɗaya. Yanzu wannan littafin da ke hannunmu a waya na gama gyara komai kuma na mika muku. Saboda haka da waya za ka yi komai, har bangon komai da waya na yi shi. To saboda haka idan har za ka iya irin wayannan abubuwa, muna ba ɗalibai masu tasowa shawara cewa zai karanta maka wahalhalu, zai karanta maka wahalhalu. An fahimta? Littattafan nan gaba ɗaya suna nan a cikin PDF. An fahimta? Ba kama da halin siyan su gaba ɗaya. To sai ka koyi Maktabatu Shamila, ya ake mu'amala da ita da komai da komai. An fahimta ko? Domin da'awanka tana buƙatar kai ma idan kai ne ya buɗe akan abubuwa ko? Na nawa za mu yi? To saboda haka sai sirri suke muke magana. Tusahilu alal faqihi wa talib, tana sauwaƙe wa malamin wa fiqihu da ɗalibi fahamal furu, fahimtan wa rassa, min khilali irja'iha ila qawaid jami'a, ta hanyar maida ta zuwa ga ka'idoji na bai ɗaya. Ya fita? Shine na biyu, i'anatul mujtahid, taimakon mujtahidi ala istinbat, a wurin tsamowa hukunce hukunci. Tusa'ilu, tana taimakawa fi istikhraj al-ahkam ash-shar'iyya, wurin fitar da hukunce hukunce na shari'a. Haka ne ko? Shine ma'ana istikhraj al-ahkam ash-shar'iyya bi tariqatin manhajiyya, ta wata hanya wacce take mai cike da tsari. Na uku, dabtul fatwa, kiyaye fatawa. Taj'alul fatwa, za ta sanya fatwa madbuda, an kiyaye ta sosai, bi mizani shari'a, da ma'aunin shari'a. Na huɗu, hallun nawazil fiqhiyya, kun ji, warware nazila na fiqh. Tufidu fil qadaya al mustajidda, wanda za ga tana fa'idantarwa cikin sabbin matsaloli. Ga wata matsala ta taso sabuwa, annabi bai yi fatawa akan ta ba, to yanzu zaka iya duba wata ka'ida da manzon Allah ya bayar. Wannan sabuwar matsalar sai ka ba da fatawanta da wancan ka'idar na manzon Allah. Allati tahtaju ila ijtihad, wanda tana buƙatar ƙoƙari. Mun gane? Ana so malamai su yi wa ijtihadi, shine bazlul wus'i fi istinbadi hukumin shar'i. Al-Qarafi ke cewa man tabata al-fiqha bi qawaidihi, duk wanda ya kiyaye fiqhu da ka'idojinsa, istaghna an hifzi akthar juz'iyati. Kun ji magana? Zai wadatu ba sai ya koma yana haddan rassa ba, tunda kai ka riga ka samu wane ne ka'ida. A koma cikin littafin al-Furuq na malam Qarafi ko. Salisan, na uku, mabadi'u ilmi al-qawaid al-fiqhiyya, ginshikan ilimin wa al-qawaid al-fiqhiyya. Li ilmi al-qawaid al-fiqhiyya 10 mabadi, ilimin nan na da ginshikai guda 10. Wa hiya, na ɗaya, al-haddu. Nan na ci awi ta'rif dan wasu galibi sun fahimta shi da at-ta'rif. Al-haddu aw at-ta'rif, menene al-qawaid al-fiqhiyya? To ai da shi muka buɗe karatun da, sai dai a nan tunda an zo maganar mabadi kaga dole ya kara dawo. Huwa al-ilmu, ilmi ne, alladhi yabhasu, wanda yake bincike to fil qawaid al-kulliyya, game da ka'idoji na bai ɗaya, al-fiqhiyya, masu alaka da fiqh, allati tandarju tahtaha furu'un fiqhiyyatun kathira, wanda rassa na fiqh masu yawa za su zo ƙarƙashin ta ko.
Kun ji magana? To, al-mawdu, menene mawdu'in sa? Al-ahkam al-fiqhiyya, yana da alaƙa da hukunce-hukuncen fiqh ne al-mustanbata, wanda ake tsamo su min al-qawaid al-kulliyya, amma daga ƙa'idojin na bai ɗaya. Za a baka ka'ida babba, kai kuma kai ta tsamo hukunce-hukuncen wa fiqh. Na uku, as-samaratu, fa'idoji. Tashilu fahimil fiqh, kun ji? Tana sauwake fahimtar fiqh. Wa dabtu al-ahkam, da kuma kiyayewa hukunce hukunci in kayi adafi akan tashilu. Kuna ji na? In kuma kayi adafi akan faham, sai ka ce tashilu fahimil fiqh wa dabti al-ahkam al-fiqhiyya. Duk yanda ya karanta an halatta ma. Kenan da kuma kiyaye hukunce hukunce na fiqh ya fita ko? A sauwake maka ya zaka kiyaye hukunce hukuncen fiqh. Wa ma'arifati kayfiyya, ai wa tashili ma'arifa, da kuma sauwake sanin yanda kaifiyat istinbadiya ake tsamo hukunce hukunce. Kaifiyat istinbat kenan, yaya ake tsamo hukunce hukunce. Na huɗu, nisbatuhu, alaqan alqawaid alfiqhiyya da sauran ilmummuka na daban. Min ulumi shari'a al-islamiyya, yana daga cikin ilmummuka na shari'ar wa musulunci. Na biyar, fadluhu, falalansa. Kenan yana folin ne ƙarƙashin Islamic studies, shine ma'anar na ukun nan ko a na hudun nan. Sai na biyar ba, fadluhu, falalansa. Min ashrafil ulum, yana daga cikin mafi darajan wa ilmin muka, li'annahu yu'inu ala istinbat al-ahkam, yana taimakawa wurin tsamo hukunce hukunce, wa taysir al-fiqh, da kuma sawwaka mana wa fiqh. Na shida, wadi'uhu, wanda ya fara tsara shi. To nan ne za a yi magana mai ɗan tsawo. Lam yu'raf wadi'un mu'ayyan, ba a gano wani wanda za a ce shi ya fara rubutu ba ayyananne. Kun ji wannan magana akan alqawaidul wa fiqhiyya, a ce wani ne. Lakinnahu, sai dai wannan ilimin ustukhrija, an tsamo shi min kalamil fuqaha, daga maganganun malaman fiqh, wastukmila, kuma an nemi ya cika abar zaman, gwargwadon shuɗewan zamani. Kenan daga maganganun malamai aka dinga tsamo shi a hankali a hankali, kuma har ya zo ya cika, ya kawo inda ya kai a yau. Ƙila, kaga wannan siga ce ta rauni, cewa ƙila an ce min awa'ili, daga cikin farko farkon, ku ji karatun farko farkon, inda a baya an ce maka ba a san wane ne za a ce maka hakikani shine na farko ba, dalla Allah ma na farkon littafin sa ya bace, sai dai abin da aka gani ko. To daga cikin farko farkon man wada'a ilm al-qawaid al-fiqhiyya, wanda ya tsara wannan ilimi, wa afradahu, kuma ya keɓance shi, ya ware shi bit ta'alif, da wallafa, wa wasala kitabu ilaina, kuma littafin sa ya zo inda muke, al-imam Abu Tahir ad-Dabbas al-Hanafi, mai bin mazhabar wa alladhi bana ala amalihi ba'dahu al-imam Abu al-Hasan al-Karkhi, wanda akan aikin sa ne shi kuma Abul Hassan al-Karkhi yawa ya gina, wanda ya rasu hijira annabi 340, rahimahullahu ta'ala. Ya fita. Saboda haka shi ya zo ya fara fidda wasu ka'idoji, daga baya Abul Hassan ya zo shi kuma ya gina akan aikinsa. Wa rajihu, abin da yake mafi rinjaye, huwa shine inna tahdida wadi, iyakance wani wanda ya fara rubutu akan alqawaid alfiqhiyya muayyan ayyananne li ilmi alqawaid alfiqhiyya, ga wannan ilimin ka ce wa'ana ne, gairu mumkin, abu ne mai wahala, li wujudiha, saboda akwai wa'annan ka'idojin mundu as-sadri al-awwal, tun zamanin farko, zamanin annabi. Kuna bin karatun nan? Ka zo ka ce wani malami ne ya fara qawaid al-fiqhiyya, ina ka aje annabi, ina ka aje qur'ani? Fa ba'dul ayat, sashen wasu ayoyi na qur'ani, tu'tabaru, ana kallon su bi masabati qawaid fiqhiyya, suna ɗaukan matsayin ka'ida ta fiqh. Aya ce amma tana ɗaukan matsayin ka'ida fiqhiyya. Ga misali, wannan ka'ida tawa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, mustamadda, an tsamo ta ne min jami'i ayati raf'il haraj, daga dukkan wata aya ta Qur'ani da kasan tana ɗauke kunci. Duk wata aya da za ka karanta tana nuna cewa musulunci bai da wa Kunci. To daga nan aka samu wannan ka'idan. Ka ga misali, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min, kun fahimta ai, Allah bai so ya sanya muku kunci, da irin faɗin Allah yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul, duk irin wa'annan ayoyin, la yukallifu Allahu nafsan, duk irin wa'annan ayoyin a ƙarƙashin su aka gina wannan. Kaga yanzu ashe Qur'anin ma shine zo da ka'ida. Mu je? To wa ba'd ma warada fi sunna, kuma ana tsamo su daga wani abu da zo a cikin sunna. Ka ga misali, ad-darar yuzal, duk inda cutarwa yake da cutuwa a musulunci dole a kawar da shi, a gusar da shi. Mustamadda, kaga an tsamo wannan ka'idar ne daga faɗin annabi la darara wala dirar, da irin faɗin Allah wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, da irin faɗin Allah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. An gane wannan ko? Da irin su almuslimu akulwa fala yazlimuhu, duk wa'annan muna ji. Wa ba'di ma warada, zaka dinga yin jarra ne ga wannan ba'di din saboda ma'duf ne akan min din can. Kuma an tsamo su daga sashen ma warada, abin da ya zo min aqwalis sahaba, na zantuttukan wa su sahabbai. Ka misali ga wata ka'ida, kullu shay'in ajazahu al-mal falaysa bi talaq. Duk abin da dukiya ta zartar, to wannan bawa ba saki ba ne, zai zama kul'i. Kenan idan har ya zamto mace ta ba da wani abu ne da ta ba da sai mijin ya abin nan, to me sunan wannan? Kul'i. Marwiya, an yi ruwayan wannan daga Ibnu Abbas radiyallahu wa, ina fata kun fahimta. Wa ba'd ma warada, akwai kuma sashen abin da ya zo ne min aqwalit tabi'in, daga manganin wa su kansu ma tabi'ai, ka kauli Ibrahim annaka, kamar magana Ibrahim ya ce kullu furqatin, duk wani rabuwa na aure, kanat min qibalir rajuli, wanda ta ɓangaren namiji ne, wato namiji ne ya ce baya son ita matar, fa hiya talaqun, saki kenan. Kun ji wannan magana? In ta ɓangaren ta ne ta maida mai kuɗi mai, in shi ne ya ce a mun rabu, mai wannan? To kaji, kaga wannan kuma ka'ida ce da Ibrahim ya kawo ta. Ashe tun zamanin Qur'ani, sunna, sahabbai, tabi'ai sun dinga faɗin wasu ka'idojin haka jefi jefi. To yanzu waye zaka ce ya fara? In baka ce Allah ba ne, ai duk wanda ka faɗa kaga ba dole ba ne zama ka dace. Wa kadhalika, to haka nan ma fa aqwalu al-a'imma, in ka koma zantutukan malamai al-mujtahidina wanda suke mujtahidai, zaka samu akwai al-qawaidul wa fiqhiyya, ka kauli Shafi, duk wannan magana na al-imam wa la yunsabu ila sakitin qaul, ba a jingina ma wanda ya shiru magana. Za mu tattauna wannan ka'idan can gaba, za ta dawo, da yawan su za su dawo. Yanzu yana mukaddima ne, ba a fara ba. Kaga nan ba a jingina ma wanda ya shiru magana. Mutum bai ce komai ba sai ka ce ya ce, ka mai adalci. Amma kuma za ku zo ku ji wata ka'idar mai kama da ita kuma, yin shiru a inda ake buƙatar ka yi magana kuma kaman ka yi magana ne. As-sukutu fi ma'rid al-kalami kalam. Inda kuma ya kamata ka yi magana sai ka ki, to nan kuma kaman ka yi magana ne. Inda kuma baka yi magana bai kamata a ce ka yi ba. La yunsabu ila sakitin, ba a jingina mu wanda ya shiru magana, ba a jingina mu. Ni ban ce komai ba, bai kamata ka ce na ce ba ko? Ga kuma magana na Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, almajirin al-Imam Abi Hanifa, ya ce al-ajr wa daman, da sakamako da kuma biya, la yaji ta mi'ani, ba sa haɗuwa. In dai kana da lada akan abu, to kenan ya tabbata shari'a ce ta sa ka, to kuma ba za a samu matsala ba a ce ka biya. Da lada da zaman ba sa haɗuwa. Haka al'ajiru da ake magana, ko da a babin biyan kuɗin aiki ne. Kai ka ce in gyara maka talabijin, da yaddanka na fara gyara sai aka samu matsala. Kaga biya na za ka yi asali, to bayan za a yi kuma a ce in biya. Da ajiru da daman ba su haɗuwa, saboda ai in dai za a baka ajiru kenan da yaddan mai abin kake abin da kake. Kun fahimta kuwa? Yanzu kana sallah ne, mutum ya zo wucewa ta gaban ka, sai aka ce kar ka ba shi dama, ya ce sai ya wuce, aka ce ka tunkure shi. Yanzu kana shi wucewa kana da lada a wurin Allah, To wurin tunkuɗe shi sai ya mutu. To bayan za a ce an baka lada kuma a ce ka biya? A'a. Al'ajru wa daman la yajtami'ani. Tunda har Allah ne ya ce kai zai baka lada, to wannan kisan da kai mai license ne, babu biya. Lada ba ta haɗuwa da biya. Da a ce ba da izini kai ba ne, shi za a ce ka biya. Ba fahimce ni ba har yanzu. Mata ce aka kai ta za a yi mata CS a cire yaro. Likita, a taimaka mana, 500,000 za ku biya, da Allah dai a taimaka, 300 gare mu. Ya ce ba kuma zan taimaka ne, kaga lada ma yake nema yanzu. Ka sa hannu ka yadda a yi, wurin yi mata CS sai ta mutu. To ba za a ce ya biya diyanta ba. Al'ajru wadda man ya za a yi abin da yana neman lada kuma ka zo ka ce ya biya. Na haƙa muku rijiya don ku sha ruwa, sai yaron ku ya zo ya fada ciki ya mutu, sai a zo a mun sallama a ce yaro ya mutu, ka biya diya. Al'ajru, kun gane ka'idan ma alal muhsinina? Kun ga ka'idojin, ka'ida ɗaya tana ta ba mu amsan fatawa da yawa. Good. Na nawa zan yi ne? Na bakwai ne. Ismuhu, me sunan shi? Ana yi mai suna ilmul qawaid wa wannan sunansa kenan, ilmu alqawaid alfiqhiyya. Ya fita. Na takwas, istimdadu, daga ina ake tsamo shi? Min alqur'ani, ana tsamo shi daga alqur'ani, ai kun ji misali. Wa sunna, da kuma sunna, ai kun ji misali a sama. Wa aqwalil fuqaha, da dan suka malamai na fiqh tun daga sahabbai zuwa kasa, akan tsamo ka'idoji. Ba nan muka kawo magana Ibn Abbas ba, ba nan muka kawo maganar su Shafi'i ba, har muka kawo maganar Ibrahim wa duka Annaka'i, muka kawo maganar Muhammad dan Hassan wa. Ashe kaga ana tsamo alqawaid fiqhiyya daga alqur'ani da sunna da maganganun malamai na fiqh da suka yi su suna masu dogaro da Qur'ani da hadisi. In je na tara, hukumu, hukuncinsa. Fardu kifaya alal umma, farilla ne da wani na ɗauke ma wani. Ba zai yi ba a ce kowa sai ya san wa alqawaid fiqhiyya, abin na da wahala ai. Amma dole a cikin mu a samu wanda sun sani. Idan duka muka yi tarayya ba wanda ya iya, ba wanda ya sani, duka mun yi zunubi. To wannan na daga cikin amfanin malamai a cikin mutane. Ba dan malaman da suka san ɓangaren ba, to da kowa ya samu zunubi. Yasa malami ke da daraja cikin al'umma. Yanzu a garin nan a ce ba wanda ya san alkawaidul fiqhiyya, dukkan mutanen yankin nan muna cikin zunubi. Amma in Allah ya sa akwai wanda suka san shi, to sun zama sun ɗauke ma sauran. To inda suka sani yanzu, sauran da ba su sani ba suna cinwa albarkacin su har a wurin Allah. Ke yasa aka ce mutuwan malaman ai sharri ne, saboda suna mutuwa ne inda suka tare muku na budewa. Wa huwa wasila, shi tsani ne kenan, zaka irga shi cikin ulumul gaya ne ko ulumul wasila, ulumul wasa'il ne li fahmil fiqh, dan fahimtar fiqh. Kenan asali manufan mu so muke mu gane fiqh, amma ba za mu gane fiqh ba sai da qawaid. To shi tsani ne kawai. Na 10 ne, masail ɗinsa. In aka ce masail shine issues da cases da yake tabawa, kan me yake magana. Mafhum? Alqawaid alfiqhiyya alkubra, tattaunawa za a yi game da manya-manyan ka'idojin wa fiqhu. Kaga na ce maka akwai manyan guda biyar, kun tuna? Wal far'iyya, da kuma rassan su. Kun ji wannan? Wa ma yatafarra'u anha, da kuma rassan rassan min ahkam, abin da ke rassantuwa daga gare su na hukunce hukunce. Kenan ga qawaid fiqhiyyan, ga rassan su, ga kuma abin da ke rassantuwa daga gare su. Shi yasa kaga littafin ya kasu gida uku: akwai kubra din, akwai furu'ul kubra din, akwai kuma furu'ul furu' din duka. Ya fita ko? Fa'ida, wannan fa'ida ce mun yi ratsi. Nabzatul muqtasara, takaitaccen waiwaye da tarihi an nash'ati ilmi alqawaid alfiqhiyya, wai yaushe ne wannan ilimin ya taso? Ina fata kun fahimta. Ai ɗazu mun yi magana game da alwade wanda ya aza harsashen sa. To yanzu muna so mu dan ɗauki tarihi ne a dunkule. Nash'a hadha ilmu, wannan ilimin ya taso ne bin istiqra'il fuqaha, daga yanda malaman fiqh suke bibiya lil ahkamil fiqhiyya, ga hukunce hukuncen wa fiqh, wa istikhraj al qawaid al kulliyya, da kuma tsamo ka'idoji na bai ɗaya, allati tunazzimuha, wanda suke tsara su. Ka ka'ida ne za ta tsara maka komai. Bada'at bawadiruhu mundu asr as-sahabati wat tabi'in. Dugon dan ba na wannan ilimin ya fara tun zamanin sahabbai da kuma tabi'ai.
Lakin sai dai lam yakun musannafan, kun ji ko? Ba a wallafa shi ba ala shakali ilmin mustaqil, a kamanni na ilimi mai cin gashin wa. A'a, akwai shi amma kowa ya ji shi daga Alqur'ani da Sunna, amma dai ka ce littafi mai zaman wa kanshi, a ce yanzu ga littafi mai zaman kanshi haka, a'a, wannan ba a yi shi ba, amma daga baya aka yi. An fahimta ko? Thumma tadawwara, sai ya ci gaba fi asr al-a'immat al-arba'a, a zamanin manyan a'imma al-arba'a, fa zaharat al-qawa'id, sai ga ka'idojin nan suna bayyana dimna kutubil fiqh, a kim she an kumsa su a cikin kutub na fiqh. Da ba sa ware littafin fiqh da littafin al-qawaid da littafin al-usul al-isla, duka tare suke. Kaga littafin risala nawa na malam Shafi'i littafin fiqh ne, littafin mustalahul hadith ne, littafin usul fiqh ne, littafin qawaidul waye, duka kuma kaga dai fiqh ne. Haka suke yi a da, hatta ja al-asr al-abbasi, har Allah ya kawo mu zamanin wa Abbasiyya, fa ba da at-tasnif, a nan ne aka fara wallafawa wallafi al-mustaqil mai cin gashin kansa fil qawaid al-fiqhiyya, a cikin al-qawaid wa. Idan kun bi zamanin Abbasiyya za ku ga yana farawa tun daga hijiran Annabi 132, lokacin da Umayya suka kare ko. To malamin da na ambata muku da dukkan su sun rayu ne cikin karni na huɗu. Wannan karnin kaga lokacin mulkin wane ne duka? Abbasiyya ne. Domin Abbasiyya sun ci gaba da mulki tun daga 132 har zuwa 656 ko. To ashe kaga duk wa'annan malamin da ya rayu karni na nawa? Na 200 da wani abu, kai 150 ma da wani abu, har ka je 200, har ka zo 600, 600 da wani abu, duk za ka ga suna cikin Abbasiyya ne. Kun fahimci karatu na? Yawwa. Shi yasa ya ce maka sai lokacin Abbasiyya ne aka fara wallafa wallafa mai cin gashin wa kansa. Min abrazi man sahama, daga cikin mafi mahimmancin wa'inda suka ba da wa kenan, kace mun gudunmuwa mana fi tadawuri hazal ilm, wurin ci gaban wannan wa ilimi, akwai al-Imam Shafi'i, kaga ya rasu 204, fi kitabi al-Risala, a littafinsa mai suna wa, kun gani? Kaga Shafi'i wani zamani ya rasu? Zamanin Umayya ko Abbasiyya? Abbasiyya ne, inda kun gane karatu na. Na biyu al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ya rasu 241 ko, haisu nuqilat anhu qawaid, an ciranto daga wurin sa ka'idoji katira masu yawa fi fatawa, idan ka duba fatoyinsa, musamman littafin masail da ɗan sai tara mai suna Abdullahi. Al-Imam al-Qarafi 684, a littafinsa mai suna Al-Furuq, babban littafi ne, yana nan duk muna da shi, yana da muhimmanci siyan shi, duk da yana da ɗan tsauri ga ɗalibi mai farawa, amma littafi ne mai kyau. Sai Imamu Zarkashi, shi ma ya rasu kusan 794, a littafinsa Al-Mansur fil Qawaid wa Fiqhiyya. Ga su Suyudi ko 911 kusan ya rasu, fi kitabi, a littafinsa Al-Ashbahu wan Nazair, na san ya shahara shi ma, duk muna da shi, kuma littafi ne masu kyau. Fa'ida, ai kuna dan bugun dai karatun yadda ake yin sa. Yawa, ahammul kutub, nan za mu ambaci mafi mahimmancin wane ne littattafai ne fi ilmin qawaid al-fiqhiyya, haka ne, a cikin ilimin al-qawaid wa asma'ul muallifin, da kuma sunayen mawallafan su, muallif mawallafi. Akwai al-Furuq dazun da nake magana suna al-Imam al-Qarafi, akwai al-Mansur fil qawaid al-fiqhiyya na al-Imam az-Zarkashi, akwai al-Ashbahu wan Nazair na Malam Suyuti, akwai al-Ashbahu wan Nazair ma na Ibn Nujaym, na muku isharan shi ɗazu. Akwai al-Majmu'ul Madhhab fi qawaid al-madhhab na al-Imam Ibn Sa'di al-Hanbali, au ke na tsallake al-Qawaid al-Fiqhiyya na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, sai shi al-Majmu' ɗin ko na al-Imam Ibn wa Sa'di al-Hanbali, Ibn wa Sa'di al-Hanbali, akwai Sa'idi Abdurrahman bin Nasir Sa'di. Sai na shida, Idahul Masalik ila Qawaid al-Imam Abi Hanifa, Idahul Masalik ila Qawaid al-Imam wa Abi Hanifa an-Nu'man na al-Imam Ibn Nujaym al-Hanafi. An gani? Sai al-Qawaid al-Fiqhiyya wa tadbiqatuha fil madahib al-arba'a na Dr. Muhammad Sidiki al-Borno. An fahimta? Sai hadhihi al-kutub, wa'innan takaddun da muka ambata, Kuna bi na? To addu min al-maraji al-muhimma, ana irga su daga cikin manya-manyan maraji masu muhimmanci inda ake komawa fi dirasatil qawaid al-fiqhiyya, in kana so ka koyi ka'idojin wa fiqh. Rabi'an, nanawa al-farqu bayna al-qa'ida al-fiqhiyya wa ad-dabit al-fiqhi. Bambanci da ke tsakanin ƙa'ida fiqhiyya da kuma dabit al-fiqhi. Ban ce ad-dabit al-fiqhiyya ba saboda namiji ne, ad-dabit al-fiqhi. Ai kun gane magana. Ita kuma ƙa'ida an ce fiqhiyya saboda kowa ya san mace ce. Na riga na ambaci wannan ɗazu, sai dai a ƙara bambanci da ke tsakanin ƙa'ida da dabit ko na ce ƙa'ida tana shiga babukawa muktalifa galibi, dabit kuma ƙa'ida ce mai aiki a babi nawa? To gashi nan, alƙa'ida alfiqhiyya tashmalu furu'an min abwab mukhtalifa, ta kumshi rassa ne a babuka daban-daban. Ad-dabit al-fiqhi fa yashmalu furu'an min babin wahid, kaga rassa ne cikin babi nawa? Kar ku damu, ga misalin kowanne. Ga misali, ka'ida ne za a ba da yanzu: al-yaqini la yazulu bi shakk, yaqini bai gushewa da shakka. Kaga wannan ka'ida ce ba dabit ba, domin wannan za ta shiga duk wani babi, hajji, zakka, ko ina. Tashmalu at-tahara, ta kumshi tsarki ne, wal ibadat wal mu'amalat duka. Akwai dabit: kullu najisin, duk wani najasa, zalat illatuhu fa tahir, in dai illar shi ta gushe to mai tsarki ne. Ya kaji yanzu wannan najasa in illan shi ya gushe mai tsarki ne, kaman bayan gida da ake cewa bayan gida. Ai kun dai gane bayan gida, wannan kalmar ta fi daɗin faɗi ko? To yanzu idan ya bushe, ya canza, ya tashi daga bayan gida, ya zama mai tsarki. Ana iya ba ma dabbobi su ci, ba matsala ba ne. Ana iya mu'amala da shi a yi taki, ba matsala ba ne. Amma a lokacin da yake kamanninsa na bayan gida bai riɓe ba, ya canza, da jasa ne. Ka illan ta gushe. To wannan haka yanzu da za a yi fitsari a jikin tufafi, a shanya shi akan igiya ba wanke ba, rana ta dakar duka zarnin ya duwa, ya bi rana, ya bi iska, ya ƙone, ya zama yanzu tufafin gaba ɗaya babu zarnin, ba fitsarin, ko ba wanke ba za a yi sallah da shi saboda illan ta gushe. Amma gaba ɗaya wannan ka'idan tana aiki ne a wani babi kaɗai, babin tsarki. Ba za ta yi aiki ba a babin hajji, a babin zakka. To wannan kaga ba ka'ida ba ce mai ce babin. Allah sa ya fita. Misalu, ga misali: zawalu launin na ji, sai a ce launin kazanta ta gushe, wa ta'amihi, ɗanɗanansa ya gushe, wa rihihi, warinsa ya gushe, kaga ya zama mai tsarki kenan. Haza khasun, wannan ya keɓanta bi babi tsahara zalla. Khamisan, na biyar, alfarku, kusan bambanci bayan alqa'ida al-fiqhiyya wal qa'ida al-usuliyya, tsakanin ƙa'ida ta fiqhu da kuma ƙa'ida ta usul. Akwai usulul fiqhi, akwai qawaidul wa. To alqa'ida al-fiqhiyya ita wannan tahkumul furu' al-fiqhiyya, tana hukunci ne ga rassa na fiqhu. Wa galiban ma, so da dama, takunu mustamadda, ana tsamo ta ne min alkitabi was sunna, kaga daga alqur'ani da sunna, wa kalamil a'imma, da maganganun malamai, almustanbata minhuma, wanda aka tsamo daga qur'ani da sunna din. A ashe maganganun malaman ma ana so ya samu madogara daga alqur'ani da sunna, mustanbata minhuma. To a nan kaga galibi kenan ka fahimta alqaida alfiqhiyya daga ina ke ciro ta galibi? Qur'ani, hadisi, maganganun malamai. Mu je alqaida alwa ta hukumu istinbat al-adilla, ita kuma tana hukunci ne akan hujjojin fiqh, hujjojin. Shi yasa ita ka'ida ta usulu za ga tana aiki ne game da ayoyi, hadisai. Me ake fahimta daga ayan ko hadisin? Wannan am ne ko kas ne? Wannan mutlak ne ko muqayyad ne? Wannan nasik ne ko me? Kun gane, ita suna kallon ayan ne, hadisin. Shi kuma kawai fiqiya yana taba maka hukuncin fiqhun ne kai tsaye. Su kuma usul suna nuna maka cewa wannan ayan ko wannan hadisin, me ake fahimta daga ayan ko hadisin? Wajibci ko mustahabbanci ko kaza. Wa galiban ma, so da dama, takunu mustamadda min alqawaid al-lugawiyya, akan tsamo su ma daga ka'idoji nawa? Na luga. Misali, ga misali, ka'ida fiqhiyya, ad-dararu. Wannan misali ne na ka'ida fiqhiyya, ad-dararu Addararu, duk inda cutuwa yake a gusar da shi. Daga hadisi ne la darara. Ga ka'ida usuliya, bari ka ji ta: annakiratu fi siyaqin nafi tufidul. Irin wa'annan ba za ka ji su ba littafin nan, ba su muke magana. Har mu gama littafin nan ba za ka ji na annakira fi a ba usul fiqi ba ne. Za a zo a usul fiqi shi ma al-bidayatul asariya. Amma wannan ana magana ne game da qawaid. So ba za ka ji wa'annan annakira. A ina ake koyon nakira? Luga. A ina ake koyon nafiyu? Luga. Siyaki da waye, ka gane? Annakira fi siyaqi sharɗi tufidul umum, duk irin wannan usul waye shi. To daga ina za ka gane nakiran? Sai ka duba aya, sai ka ce eh, ga nakira a nan. To dama an ce nakira fi siyaqi kaza. A wannan hadisin ma man ta'allaka tamimatan, ga man sharadi ne, ga tamimatan nakira ce. To an nakira fi siyaqi sharɗi tufidu. To wannan shine bincike game da adilla din. Wannan shine usulwa. Kuma galibi za a ga yana dogara kan ka'idoji na luga. Amma mai qawaidul fiqhiyya bai tsaya na ga maka wani nakira, wani sharadi, wani nafiyu, wani ismul mausul. Wannan duka je koyo sa a luga da usul fiqi. Kun fahimta? An ce an gane. Mu je shafi na shidan ko? Sadisan kenan? Nace sadisan kenan. To amma wancan ka'idan an ce an nakira fi siyakin nafi ko? Idan nakira ta zo a jerin gwanan korewa tufidulwa, tana nuna an kore duka, shine gamewa. Kamar ka ce wa ma min ilahin. To kaga ilahin nakira ce ta zo fi siyakin nafi, ma a baya ga matan nafi. To sai ka ce wannan yana nuna babu wani abin bauta in ba Allah ba, duka an kore su sai Allah, shine umum. Sadisan na nawa ne? Ahammul qawaid al-fiqhiyya al-kubra. To kun ga an zo gaba na ga mafi muhimmanci daga cikin ka'idoji na fiqh manyan guda biyar kenan. Wannan riƙe sa ake, haddan sa ake. Ma adillatiha, za mu kawo hujjojin su wanda dama tun a mukaddima na gaya muku za a kawo hujja inda ya zama dole. Wal amthila, da kuma wane misalai. Amma yanzu a kawo su tardan ko kafin a yi sharhin su. Na ɗaya, al'umuru bi maqasidiha, kowane al'amari ana kallon niyya. Al-yaqinu la yazulu ko la yuzalu bi shakk. Karka damu, duk wanda ka faɗa an duba ma kutsa. To la yuzalu ko me ba a gusar da shi da shakka. In dai kana da yaƙini, kayi alolanka da asubahi dazu, sai aka zo baka yi bacci ba, baka yi fitsari ba, baka yi bayan gida ba, za a yi sallan azhar an jima, sai ka ji wai kana tunanin kamar alolan asubahin tana nan ko ba ta nan, kai sallar ka, tunda ba ka da yaƙinin kayi hadasi. Yaƙini ne kayi alola kayi sallar asubahi, tunda ba ka da tabbacin takari, bismillah kai wa shikenan. Na uku ko almashaqqatu tajlibuwa, shakka tana janyo tsanani ma sauƙi. Duk inda tsanani yake Allah zai maka wa. Ba ka yi sallah tsaye, to bismillah mene? Ba ka yi azumi ba lafiya, to bismillah me? Ajiye. Kun gani? Wannan su ne manyan ka'idojin na musulunci, akan su aka gina ka'idojin musulunci. Na huɗu ne addararu, duk inda cutuwa da cutarwa yake a musulunci dole a kawar da shi. Dole ne kawai, ba a taɓa tabbatar da cutarwa a musulunci, ƙarya ne. Na biyar ne al'adatu muhakkama, al'adar mutane da bata ci karo da addinin musulunci ba ana hukunci da ita, a bar hukuntarwa ce al'ada. Yanzu in baka ba matanka abinci so uku za ta kai ka ƙara, sai ka ce ma alƙali ina ne Allah ya ce wa an fi salata maratin, sai ya ce babu ayan, amma al'adar mu so nawa ake ba da abinci a al'ada? Safe, rana, dole ka bata. Al'adatu al-ma'ruf urfan kal mashrudi. Duk za ku ji ka'idojin nan gaba suna nan. Tunda an san shi a me a al'ada, to kaman fa sharadi ne. Idan kuma tana da ciki, na gaya muku wannan tun a karatun Ramadan nan, kuma a mai ciki ma iyaka ba ka cewa mai ciki kuma so uku za ka kusanto da abinci ne, ta ci in ta buƙata. Ina ya matasan nan sabbin aure da masu niyya, masu ciki ba a cewa wai so uku. Za ka siyo biredi ne kawai ka aje available, yana slow, madara yana nan, domin cikin wani lokaci yakan ɗan sa kuma yawan cin abincin ya danganta da yanda ya zo. To kar ta nema a gidan ta rasa.
Kuma ana siyo abubuwa irin wannan halin, varieties kala kala. In kaga aduwa ka siyo, in kaga magarya ka siyo, in kaga gwaba ka siyo, duk abin da ya gani in matanka na da ciki kawai ka siyo, baka san wani za ta sha'awa ba. Dan zaman ta lafiya shine kai ma zaman ka lafiya. Ba ta amai, ba ta kaza, to shine kai ma za ka samu a maka girki ka ji daɗi. Amma in ka tana ta cin abin da ba ta so, tana ta buga amai, tana duk ta galabai ta, kai ma ba za ka ci ba. Me kike so ke me yake so? Ce na gwai ba in siyo, na ga mangoro in zo da shi, na ga agwaluma in zo, sai ya wato agwaliman dai sai ka zo da agwaluma. A lokacin ita kuma la'alla ba mata buƙatar wani shinkafa, irin wannan abubuwan haka za ta taba kuma ta ji kwanciyar hankali. Wai kuna karɓa daga wuri na? Eh, zuwa ni ku zuwa ni. Kun san ni ma ƙwaita ma ne. Yake cewa al'adatu ma haka ma ko? Allah ma na irin wanda muka fahimta ake zaune lafiya. Farko za ka ga kana ta wani zafin kai farko farkon aure. Sai auren matasan nan matsala ne farko. Za ka yi ta zafin kai kanka kamar ka ga ba ma abinci ba, amma in ka gane dawan garin to sai ka ga oke barin biyu su yanda suke so, ashe kwanciyar hankalin su ni ma shi ne kwanciyar hankali. Wani lokaci za a ce ba kayan miya ma ba a son warin shi, dan Allah ka siyo na kamfani irin na ledan nan, sai ka nan sai ka ce ka je ka siyo na kamfanin, shi an riga an dafa shi, wai ba a son wai kayan tafashan. Kun gani? Nama ma sai ka siyo a ce ba a son shi, sai ka kai wa mamanka ya ta dafa ta tsamma. Aka raba kallawa ka kawo nama, ta ce wallahi ni ban son warin naman nan, sai ka ce an gama. Ka tattara kayan ka kai wa mamanka wallahi. Ka ce zan dawo an jima kun gama. In mamanka ta gama ta sama a kwano ka ci a can ka bar musu sauran. Ba zuwa lafiya ba. Sai me yake so? Ta ce maka wara, ka siyo mata kawo mata. Kenan kawai abu ne mai sauƙi, ba a tsanani. In matan ka biyu ne ma ka kai ɗayan gidan a dafa, ba shi kenan ba. Ko ka kira wata kanwanka ka ce ta zo gidan ta maka abin da kake so, ko ita ta kira kanwanta ta zo ta maka. Abu ne mai sauƙi dai rayuwa. Ba wani abin da za a tada hankali. Eh. Kai Iman Jamilu kana ji ka kusa fa. Kada ku zo ku yi ta zafin kai. Alma'ana ko al-ahkamu shar'iyya, su wayannan hukunce hukunce nawa ne na shari'a, ta'tamidu ala niyyatil mukallafina, ko jama'a sun dogara ne akan niyyan baligai masu hankali. Fa idza kanat an-niyyatu sahiha, idan ya zama niyya ta inganta, kuna ji na, to kana al-fi'lu madha maqbulan, sai ya zama aikin ma Allah zai karɓa. Kaga ikhlasi kenan. Wa in kanat fasida, idan niyyanka ba ta da kyau, baka idan Allah ba, kana al-fi'lu mardudan, Allah sai ya dawo maka da aikin ka, ba zai baka lada ba. Ad-dalil, ga hujja, hadithun nabi, haka ne, innamal a'malu wa innama likulli imri'in, rawahu al-Bukhari. Al-amthila, misali, kaga yanzu an kawo ta kuma an baka dalilin ta. Annabi ne yake duk aiki Allah na auna shi da wane ne? Duk aiki ana gwama shi da niyyarsa. Innamal a'malu, ga misalai. To man tawadda'a, mutum ne malam ya je ya alola sak, amma fa bi qasdi tabarrudi, da manufan sanyaya jiki. Kai garin nan yayi zafi, barin dan watsa ma kaina ruwa in juwa. Har ya gama alolan bai niyyar alola ba, sanyaya jiki ne faqat, duna niyyati tahara, ba niyyar tsarkin alola a ransa, la yasihu wudu'uhu, alolan bata inganta ba dan babu niyya. Na biyu, man auqafa ardan, wanda ya ba da ƙasa waƙafi libina'i masjidin, dan a gina wa masallaci, to fala yajuzu istiqdamuha, baya halatta mai aiki da wannan gonan kuma li maslahatin ukura, mu gina mai wani abu daban. Innama lamalu tasarrufi ne a cikin kuɗin wani. In mutum yanzu ya bani fili ya ce malam waƙafi na baka, ina so a gina masallaci da islamiyya, to shi zan gina, dan ba nawa ba ne. Ba zan yi tasarrufi ba cikin dukiyan wani dan niyyarsa masallaci ne. Kun gane karatun? Ta bar wasiya a gina mata masallaci, to shi za a gina. Allahumma sai dai in aka ga cewa ba maslaha cikin abin, to a nan ana iya shawara da mai abin, a bashi shawara da ai masallaci unguwan nan akwai masallatai, gara ayiwa abu kaza, sai to ba matsala, ai mu ladan muke so, kaga wannan daban. Amma kar ku yi tasarrufi cikin haƙƙinsa ba tare da izininsa. Arabtum? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in. Mu koma al-mansur fil qawaid al-wa fiqhiyya nazar kashi, za mu ga ƙarin wa a da yawa, ƙarin misalai nan biyun ba su isa ba ne, sun isa. Na biyu, al-yaqinu la yuzalu Na ce kuma ce la yuzalu ko me? La yazulu, ba a kawar da shi ko baya gushewa da kansa. Ya fita ko? In kana da yaƙini ka tabbata kan wadinka. Ina wanda aka jarabe su da wasuwasi, ga magani. Duk mai yawan wasuwasi to ya dinga tabbata kan yaƙini. Dan ya samu wasuwasi ko shakka, kada ya kuskure ya bar yaƙini. Duk abin da ka san akwai shi to akwai shi. Za mu yi ƙarin bayani akan wannan can gaba. Al-istisahabul wa kenan? Asli, al-aslu baqa'u ma kana ala, mun kawo da can gaba za ta zo ko? Al-ma'ana idza thabata amrun bi yaqin, idan wani al'amari ya tabbata da yaqini, fala yuzalu, ba a kawar da shi, illa bi yaqinin mislihi, sai da yaqini irinsa. Kaga wa shakka la yu'athiru ala al-ahkam, ba ta tasiri kan hukunce hukunce kwata kwata. Ad-dalilu qawluhu ta'ala, in a cire wadin, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku ko in ja'akum, haka ne, in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari ku yi wa, ku yi bincike. Kaga kenan na san wani mutumin kirki ne, sai wani ya zo min da wani wa labari da ya sa ma haka. Yanzu wannan akwai shakka akai ko babu? Ina kan yaƙini na, sai na yi bincike. In na gama bincike ne sai in ce eh, bayan bincike na gano cewa wani ɗin ya tashi daga mutumin kirki ya zama. Yanzu kaga na tashi daga yaƙini ne saboda na sami yaƙini. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyana. Da Allah an cire wa na farko ko? Lakin hero ne. Hadithun nabi, hadithun wa kenan? Idza shakka ahadukum fi salati, in ɗayan ku yana shakka a cikin sallah, falam yadri kam salla, ya manta raka'a nawa ya sallata, talatan uku ne, am arba'an ko huɗu ne, falyatra'i shak, annabi ya ce ya jifa da wa wannan shakka, wal yabni ala mastaqana, ya gini akan yaqini. Kun ji shi kenan? Yanzu uku ne ko biyu, ka doka nawa kai? Biyu. Uku ne ko huɗu, ka doka nawa kai? Uku. Dan baka da tabbas akan ɗayan da ya karu, ka tsaya kan yaqini. Yana fita ruwayar waye wannan? Al-imam Muslim. Al-amsila ko man tayaqqana tahara, wanda ke da yaqinin yayi alwala ko tsarki, thumma shakka fil hadath, sai yake shakka game da wa kuma hadasi, ya baqa ala taharati, ya ci gaba da wanzuwa akan wadinsa. Kun ji karatu? Man shakka fi talaqi zawjati, wanda yake shakka kaman fa na saki mata na kai, kaman ban sake ta ba kai, kaman fa na sake ta kai, wai wannan kai din, to lam yatayaqqan, bai samu wane shine walam yatayaqqan, fa nikahu bakin, auren sunanan, domin daurin aure yaqini ne, mun shaida a masallaci, to ba za ta saku ba sai da yaqinin an sake ta. To mata matansa ne, miji mijinta ne, ya fita? Good. In an sami yaqini shine daga nan. Duk wannan ƙarin misalai a koma littafin al-ashbahu wan nazair na wani malami al-imam. To wasu ce kar a ce mai imam saboda yana da matsala a aqida, to a ce al-hafiz ko al-allama ko al-sheikh, to ya dai kyau. Na uku, al-mashaqqa tajlibuwa. Wannan ita ma yanzu ku riƙe mana ka'idojin da manya guda biyu. Wa muka fara na farko? Al'umuri maqasidiya. Na biyu fa al-yaqinu la yazulu. Ga ta uku, al-mashaqqatu, tsanani kan janyowa. Al-ma'ana ko kace asharhu duka ɗaya. Idza wujidat mashaqqa, in aka samu tsanani gairu mu'tada, wanda ya wuce al'ada, to wannan gaban na da muhimmanci. Kamar yanzu kana azumi sai ka dan ji yunwa, sai ka ce wallahi mashaqqa ta jilibu taysir, kawai sai ka je ka sha ruwa. Waye dawa baya jin yunwan nan? Ai wannan yunwan da ka ji ta al'ada ce, amma in naka ya wuce hankali har kana suma ana farfada ma ruwa, to kaga naka ya wuce irin namu. Amma in dai irin kishin da muke ji ne, irin yunwan da muke ji ne, duk daurewa muka kai ma ka daure. Eh, yawa, shi yasa ya ce gairu mu'tada, ya zo ba na al'ada ba ne. Fa inna shari'ata, ita shari'ar musulunci, tukhaffifu al-ahkama, tana sawwaka wa kenan hukunce hukunce, li taysiril umuri, sawwaka sawwaka al'amra. Ad-dalil, ga hujja, yuridu Allahu bikumul wa la yuridu bikumul. Kun tuna Allah yana nufin ku da sauƙi, bai nufin ku da, ga magana manzala, inna hadha ad-din yusrun, wannan addini mai sauƙi ne, walan yushadda ad-din ahadun illa ish, ba wanda zai zo ya tsananta wannan addinin sai ya fi ƙarfin sa, kamar yadda ya zo a Bukhari. Al-misal ko to mu ji al-amsila. Jawazu qasr salati fi safar, ya halatta ai kasarun sallah a wani hali? A halin tafiya. Kenan kaga yanzu matafi na iya yin wa kasaru. Jawazu qasr salah Fi safar, halaccin yin kasaru a wani hali? Halin tafiya. Shine jawazu qasri as-sala fi safar, halaccin yin kasaru na sallah a halin wa? A halin tafiya. Sauki ne ko ba sauƙi ba? Ibahatu tayammum, halaccin yin tayammuma inda faqadil ma, in an rasa wa. Me son ƙara misalai ya koma ala shibahu wan nazair na Ibnu Nujay. Muje na huɗu, ad-dararu, duk inda cutuwa yake dole a gusar da shi, dole a kawar da shi. Al-ma'ana, ad-dararu, cutarwa da cutuwa, mamnu'un fi shari'a, babu shi a musulunci. Wai za waƙa, idan ko ya faru za a cutu ko za a cutar, to wajaba izalatu, dole a gusar da shi, aw takhfifu, ko a sawaka shi, karanci a sawaka shi, kada a cutu da yawa. Ad-dalil qaulun nabi alaihi salatu wassalam, la darara wala. Wannan ruwayin Ibnu Majah ne, ash-Shaykh al-Albani ya inganta ta, haka ne. Al-amthila, izalatul adha min ad-dariq, gusar da abu mai cutarwa daga wa, in dai kana da iko, ko ba gaskiya ba? In ba za ka iya gusar da shi baki ɗaya ba, sai ka danwa rage. Man'u tasarrufat, a hana mutum ya tasarrufi, allati tadurru bil akharin, wanda zai cutar da wasu. Ka ga misali, ihdathu dawda, mutum ya farar da hayaniya muzi'ija mai takurawa, li jiranika, ga makwabtanka. Malam, dan Allah cikin dare ka zo ka banka wa'azi, ban ma ce kiɗa ba, dan kiɗa min babu aula a haramta. Ka banka wa'azi yanda ka san a tsakiyar ɗakin wa ake, makwabtanka. Wai kai mai tsoron Allah ne, kai mai jin wa'azi ne, ka banka wa'azi fa kowa ya kasa bacci a gidan nan, daidai ne? Ku zo ku banka sifika wai kuna tahajjudi. Mutum kuma ya riga shi ya gama nashi, yanzu me yake so yayi? Kun hana shi yi ta juyi, yi ta juyi, gashi sifika tana kallon windon shi. Wani ustazi ya ta karkare yana ta zakzakiya. Allah ya kyauta. Duk irin wannan kun ga addararu a kula. Ƙarin misalai sai mu koma cikin alfuruq na malam alqarafi ko. Na biyar, al'adatu muhakkama, al'ada ana hukunci da ita ko? Muna ji alma'ana ko ba nan ba ne wurin ne? Al'urfu wal ada duka abu nawa ne? Abu ɗaya ne. Al'ada, abinda aka saba da shi. Idza lam yukhalifa ash-shar'a, kun ji maganan? Idan ba su saba mawa shari'a ba, yu'tabarani, ana lura da su sosai, fil ahkam ash-shar'iyya, a wurin hukunce hukuncen shari'a. Ba shi ba ne da za ne magana mai tsawo kan mata masu ciki da yanda ake mu'amalantar su ko? To, ad-dalilu qawluhu ta'ala, khudil afwa wa'mur bil urf wa'rid. Kai riko da afwa kuma kai umarni da abin da aka saba da shi a al'ada wanda bai saba ma Allah ba. Wa'rid anil jahilin, ka kawo da kai daga kaga al'urf. Wa adal mawludi lahu rizquhunna, muje, wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi yasa ko shiga ne, shiga wannan idan an saba wannan shigan ba namu ba ne, to kar ka yi shi a cikin mu, kar ka shigan a cikin mu, kai mana shigan da muka wa. Amma wani kaya za mu zo mu tattauna shi kafin ƙarshen littafi, kayan da yake na wasu mutane ne, misali ba ko da kafare ne, a hankali a hankali sai ya zamo yau da gobe ya zama kayan kowa da kowa. To a lokacin mutum ya sa ba za a ba zarge shi ba, kun fahimta ko? A ƙarƙashin wannan akwai ƙa'ida isti'malun nas, abin da mutane suka saba aiki da shi, kaga al'ada kenan, hujja yajibu al'amalu, wannan shine ka'ida. Al'ada, abin da mutane suka saba amfani da shi hujja ne, dole ya aiki da shi. Akwai ma abin da ba sai an gaya maka ba. Aure ne zaka yi na wata yarinya a nan garin, nan garin nace aka da shiru ana gobe tsoron aure ba kawo akwati ba. Da aka ce kai mun ji ka shiru ne bo kawo kaya ba, ka ce au da ba za a yi kaya, a ce sai an gaya ma. Al-ma'rufu urfan kal mashrudi, kuɗin gaisuwa ne ko? Kayan sa rana, duk irin wani abuwa ne al'ada ka san da su.
Kar ka wani fuske wai kana jiran wai an maka reminder. Ka je kai abin da ya kamata ka ji. Al'amtila ko? In dai ba su suka ce maka wannan abin a bar shi ba ko? Al'asulu ka san akwai shi. Taqdiru nafaqati zawja. Kaddara ciyar da wa mata, ba ɗazu shi ne bayani akan shi ba. Hasabal urf al mahalli, gwargwadon al'adan da muka saba da shi a garinmu. Tafsiru alfadil uqud, mu dinga fassara lafuzza na kulle yarjejeniya bina'an alal urfil jari, gwargwadon yadda al'adar mu tawa ta gudana. Kun gane? Duk wani lafazi da aka kawo za mu dinga fassara shi gwargwadon wa al'adar mu. Kamar yanzu za a ba da aure, me ake cewa? Na aurar maka, ni kuma nawa. To mu fassara shi a gwargwadon haka din. Kada mutum ya ce na aurar kuma a fassara shi da wani abu daban, saboda al'adar mu aurarwa aure ne. To na yadda ka neme ta, kaga yanzu na yadda ka nemi aurenta ba aure ba ne. To da wannan zaka ji muna magana bai ko ba aure, an sa rana ba aure ba ne. In ka je kana zina da yarinya, zina sunan shi. Dan bisa ga al'adar mu an yi baiko, to wannan lafazin na baiko bai nuna aure. Shi yasa ma ba gado tsakaninsu. Ko akwai gado? In ya mutu za ta mai ta ba? Baiko aka ce. Ku dinga lura da alfaz na al'ada, a ba su ma'anan al'ada. Kada a ce an mana baiko, shikenan kai ta yawo da yarinyar mutane akan mashin du du du. Ko za ku tafi yawon sallah? Me yasa za ka je yawon sallah da yarinyar mutane? Ka bari ta zama wa matarka. Me kace? Eh, bata zama tukun ba, bata zama ba. Mu koma qawaidul ahkam ko fi masalih anam na Ibnu Abdussalam. A ga ƙarin wa a nan misalai. Hadhihi qawaid al-fiqhiyya al-kubra, wa innan su ne ka'idoji na fiqhwa manya, hiya asasu istinbat al-ahkam al-fiqhiyya, su ne ginshiki wurin tsamo hukunce hukuncen fiqh. Kowa ya riƙe? Wa ta'tamidu alaiha kathiru min al-furu' al-fiqhiyya, kuma akan su ne rassan fiqh da yawa suka dogara fil madahib al-islamiyya, a duk mazhaba da kaje na musulunci, Hanafiya ne, Malikiyya ne, Shafi'iyya ne, har Zahiriyya ma da Hanbaliyya ko Hanabila. Kun ji? Yanzu daga nan zikiru ahammil qawaid al-fiqhiyya, yanzu za mu ambata maka mafi muhimmancin ka'idojin wa fiqh ko al-mutafarri'a wanda suka rassantu an al-qawaid al-fiqhiyya al-kubra, daga wa'annan manyan guda biyar, ma a sharhi ha tare da sharhin su, wal amthila alaiha, da misalai. Karatun ya fita kenan ƙarƙashin guda biyar din nace muku da an faɗi guda nawa nawa, mun kawo ƙwaya huɗu huɗu ne ko? Yawwa, wanda muka ce huɗu so biyar zai baka wa 20. Ya fita? To wannan shine. Za mu yanke wannan karatun a nan mu ɗauki na biyu insha Allah. Allah ya sa mu dace.